أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ni ba wata magana zan yi ba illa godiya ga Allah da kuma murna da zagaye wannan wata, wata mai ɗimbin daraja, wata mai ɗimbin albarka, wata mai ɗimbin rahama, saboda cikin shi ne aka samu haihuwar yayin talikai sallallahu alaihi wasallam. Kuma haihuwar manzon Allah cikin wannan wata ba ya faru ne haka dai ƙaddan ba. Akwai wasu hikimomi da Allah ya gani ya sa manzon Allah aka haife cikin wannan wata. Saboda haka wannan wata babban wata ne, wata mai alharma. Alhamdulillah, ina yi mana murna da Allah ya ƙaddari muna cikin waɗanda ga girman wannan wata, ba don iyawarmu ba, ba don ƙoƙarinmu ba. Shi aiki na alhairi, idan Allah ya ga dama ya zaɓe ka sai ka shiga. Idan Allah bai zaɓe ka ba, komai ƙoƙarinka ba za ka samu wannan al'amarin ba. To mun gode ma Allah da ya zaɓe mu, ya samu cikin masu girman wannan wata kuma masu yin mauludin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da ba mu kwana saboda wannan wata na sa manzon Allah, wasu kuma na nan ba su kwana saboda baƙin ciki da tuse mu abin da muka yi. Haka dai Allah ya nuha da su. Mu dai alhamdulillahi nahnu ala basirati, ba mu bisa bata, mun tabbata ba mu bisa bata, mun tabbata abin da muka yi daidai na. Saboda idan muka diba, in an zo wurin mauludi, a diba mina na aka yi. Dama ba buhu adda muhimmanci ba, abin da a cikin buhu. Wani buhu in ka taho da shi wajen kwasta kana wucewa lahiya lau. Wani buhu in ka taho da shi wallahi ba ka wucewa lahiya lau. Kenan ba buhu an maksudi ba. Wannan ya zo da buhun shinkafa ko ya zo da buhun gero, kwastan sun buɗe ko 'yan sanda sun buɗe, sai a ce wuce. Wannan ya zo da buhun ƙwaya ko buhun wiwi, sai a ce tsaya, sai mutum sami inkwa. To mu an zazzage buhunmu na mauludi, kowa ya ga abin da muka wurin mauludi, kowa ya gani. Ba abin da muka yi illa tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tarihin bayan Allah, Allah ya ƙara musu yarda, a karanci ƙur'ani, a yi bege, shi tsena muka yi. To wayan abubuwa da muka yi, a faɗa mana wane mina na abba a yi lokacin manzon Allah ba, menene ba a yi ba, har ce muna yin bid'a. To ba bid'a ba, komai dai muka yi, mu dai mu bar mu da kayan mu.
Abin ya zama gobarar kusa, kowa shi ya mashe shi. Bari ga hanya mun tabbata tana hishe mu. Alhamdulillah. Saboda mun san suwa na an mallamanmu, mun san suwa na ashehinanmu, mun san wani na aka ce ma gausi, mun san wani aka ce ma Shehu Tijjani, Allah ya ƙara musu yarda. To, duk abin sun fito da shi ba ɓata shi ne. Allah ka ba mu albarkarsu. Allah ka ba mu albarkarsu. Sannan harkar mauludi an tashi ana yi ne, wallahi yin mauludi raya gidana, raya mutanen shiya na, kuma raya gari na, kuma raya kai, raya duniya na. Don rahama in ta sauka ko ina tana kai. Saboda mauludi mu riƙa abun mu, mu yi ta yi. Sannan in an tashi mauludi, kowane mutum shi ƙoƙarin abin da Allah ya hore mai, ko kaɗan na ko da yawa. Duk abin da ka ba Allah bai yawa ba. In abin da ka ba Allah bai yi kaɗan na ba. Yanzu harkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ka bari a bar shi baya. Saboda haka mu ƙara himma, mu ƙara himma, Allah ya taimake mu. Sannan malam ya magana salati, a ƙara riƙe salati, musamman salatin nan da aka gaba da shi, salatin nan da aka ƙiyayya da shi, salatul fatihi. Wallahi mu riƙe abin mu. Wallahi kwacce shi raba ka da salatul fatihi, to ya ma ɓanna da ba ta da iyaka. Wallahi ɗan fashin da zai zo gidanka, shi buge ka, shi ƙwace dukiyarka, ya fi sauƙi da ɗan fashin salatul fatihi. Wallahi duk wani ce raba ka salatul fatihi, don shi ɗan fashin na duniya dukiya zai raba ka da ita, in ta ɓaci ƙololo ya raba ka da jininka. To ɗan fashin salatul fatihi da lahira zai raba ka. To ka kusan gwamma wanda ya ma ɓannan duniya da wanda ya ma ɓannan lahira. Saboda shi addini babu ruwa ne da harkar jiki. Addini ba ruwa ne da harkar dukiya. Shi addini ba abin da ya damu da shi illa ruhi, ruhinka shi kyawu. Ba shi yasa aka ce in mutum ya yi kazahi ba, a yi mai bulala, in ya yi sata a kace mai hannu, in ya yi zina a jehe shi. Ai duk addini na yi na domin shi gyara ruhinka ka ta yi lahira lahiya. Saboda addini bai damu da jikinka ba, kai ruhinka. Shi da aka addini ruhi shi a farko, shi a first, first, first. Saboda haka mu riƙe salatul fati. Ba salatin da ya hi shi, musamman ƙarshe ne malamai sun cika ƙarshen da nashi nan duk sirri yake. Wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Nan romon shike. Wani salati zai ce Allah kai salati zuwa ga annabi gwargwadon itace, wani ya ce gwargwadon mala'iku, wani ya ce gwargwadon yashi. Salatul fatiha ce kai salati ga manzon Allah haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azimi, gwargwadon girman manzon Allah a wurinka. Ka ko san girman manzon Allah wurin Allah, wallahi ya hewa itace, ya hewa mala'iku, ya hewa yashi. Ba zan tsawaita ba. Ga Malam Usmanu ƙanina shina kusa, wanda na tabbata shina wadatarsuwa in sahi an haka yi. Saboda sai ko hanzarta a miƙa mai abin magana tun kwana bai jaye shi ba. Kamar yadda na fara jin kwana yanzu, don cikin gajiya nake gaskiya. Ina da gajiya yanzu, wani wasu wurare na hito.
Sannan jiya ƙarfe 3 ni baro Tungan Ɗannuhi, yau kuma da rana ban samu hutu ba saboda su galo na wurin aiki da zuwa gidan sarki. Daga sai a yi mini ahuwa in aje zan isa gida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, mai girma kadi kenan muka saurara da wa'annan lu'alu'ai. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya kai lafiya. An yi afuwa, akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Da yake ga maluman nan har yanzu a tarshe, tare da umarni an ce in ba Malam Muhammadu Mahi domin ya taɓa ko da a taƙaice ne, domin a ba Malam Usmanu da Malam Usmanu shi ma. Saboda haka, akramakallahu, Malam Mahi Mai Dafini, sai a taɓa gwargwado domin a isa da abin da aka yi umarni da shi. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم سيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين المباركين وأصحابه الأجمعين. إخوة الإسلام والإيمان، أسلم تحيتي عليكم جميعا، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وتعمنا وتعمكم نفحاته وخيراته. قال الله تبارك وتعالى: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وذكرى وبشرى للمؤمنين. القائل: عليكم بشكر الله في كل لحظة على نعم فاضت وعمت وخصت. ‘Yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. An kira in ce wani abu janibin shugaban halitta Allah a ƙarƙashin jagorancin Asiri Aliyu a tsohon birnin Kebbi da sauran jagorori namu, musamman Malam Usman Gama Gira da sauran dattijai maza da mata da Malam na ƙaura, kamar yadda Maula yake cewa, kibaran wa adfalan nisan wa rijala, mu ce alhamdulillah. Shugaban halitta Allah da aka kira ni in ce wani abu, in yi bayani akan shugaban duniya da lahira, farin balarabe wanda aka haifa garin Makka a shekarar giwa a cikin watan Rabi'ul Awwal, uban shi Abdullahi, uwar shi Sayyidatuna Aminatu bintu Wahabi, wacce jagora yake cewa: innama fadluka zamanu wa ayatuka fima na'udduhu ana'u. Ya Rasulallah, annabawa an ba su fifikon zamaninsu, kai ko an baka zamani baki ɗaya. In za mu yi lissafin mi Allah ya tanada ya baka, janibin sifarka ko ɗabi'a ko ɗaukakarka, ya Rasulallah, abin yana da wahala ta gaskiya wadda za a yi lissafi akan sifarka ko akan ɗabi'arka. Wacce Imamun Busiri yake cewa: innama a kaifa tarqa ruqiyyikal anbiya'u ya sama'an ma dawalat hasama'u. Kaifal anbiya'u tarqa ruqiyyika, kaka annabawa Za su yi hawan daraja irin hawan daraja ka ya Rasulallahi. Ya annabin Allahn da annabawa ba su gwadayya tsawo da daraja da kai ya Rasulallah. Lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u. Ba sa daidai da daidai da kai wajen muƙami, wajen darajarka ya Rasulallahi. Wanda maulanmu yake cewa abuhu khalilun wa huwa Musa kalimuhu wa Isa wa ruhun wa Nuhu shakuru. Uban shi.